Masu saurare, ku gyara zama domin jin wani kalamai cikin fashin baƙin nan da Bash ‘yan Bash, babban mai fashin baƙi kan abin da ke faruwa a duniya, inda ya magana kan ƙasar Iran, Amurka da ma Isra'ila cikin wannan takaddama da kuma wannan al'amari sabon ɓarkewar rikici tsakanin Iran ɗin da wannan ƙasa ta Amurka. Wanda kowa ya ga irin abubuwan da suke faruwa a kwanan nan tsakanin ƙasar Iran ɗin da ƙasar Amurka. Wanda babu shakka dai al'amura na nuna cewa wannan yaƙi ba a san ranar gushewarsa ba, duba da irin muradai da suka ci karo da juna tsakanin ƙasashen, inda ita Amurka ke neman tirsasa Iran sai ta amince da dukkan wasu al'amura na sharaɗantar ta zo da su, musamman ma kan batun makaman nukiliyarta, wanda take ƙoƙarin hana Iran mallakarsa kwata-kwata har abada. Shin wannan mai yiwuwa ne? Yayin da burukan Netanyahu, Firaministan Isra'ila, da na Trump suke ƙoƙarin wato sai sun tirsasa Iran a kansa? Ga dai Bash ‘yan Bash, ku ji abubuwan da ya kawo.
Masu sauraro, bari mu ɗau fasfo ɗin mu shula uwa duniya mu ji wace wainar ake toyawa tsakanin mahukuntan gwamnatin Amurka da kuma na Iran. Cikin ƙarshen mako mun ji yadda aka yi ta musayar hare-hare tsakanin ɓangarorin biyu bayan tudun naƙi da ɓangarorin biyu suka haye na cewar babu sauran batun sulhu ma damar kowane ɓangare ba zai mutunta abin da ke kunshe cikin yarjejeniyar fahimtar juna ba. To, hare-hare da ake kaiwa, musamman wanda ita Amurka take kaiwa, ya kawo wani tunani da mutane da yawa suke yi na cewar to masu sauraro, bari mu ɗau fasfo ɗin mu shula uwa duniya mu ji wace wainar ake toyawa tsakanin mahukuntan gwamnatin Amurka da kuma na Iran. Cikin ƙarshen mako mun ji yadda aka yi ta musayar hare-hare tsakanin ɓangarorin biyu bayan tudun naƙi da ɓangarorin biyu suka haye na cewar babu sauran batun sulhu ma damar kowane ɓangare ba zai mutunta abin da ke kunshe cikin yarjejeniyar fahimtar juna ba. To, hare-hare da ake kaiwa, musamman wanda ita Amurka take kaiwa, ya kawo wani tunani da mutane da yawa suke yi na cewar to yanzu ko a cikin wannan yanayi da ake ciki, ita Iran ɗin take ciki na makokin shugabanta marigayi Ayatollah Ali Khamenei, ba za ta ɗan sarara ba ta ba da kamar abin da ake cewa wani breathing space, wata 'yar faraga haka da za su yi makokinsu, na sa'ida da za su yi makokinsu su kare lafiya. Bakwai guda kawai suka ce sun ɗiba.
A yana gama, an gama makoki.
An gama makoki.
Kwarai da gaske, kuma an kai final stage, matsayi na ƙarshe.
Juma'a ba.
Ranar Juma'a da aka yi.
Je peux, I can. Je veux, I want. Je fais, I do.
Wannan jana'izar wadda ta ja hankalin miliyoyin al'umma a duniya, ba taɓa jana'izar wani mutum wanda ya ja zukar mutanen da shi Ayatollah Ali Khamenei ya ja, ko ta Ayatollah Khamenei a shekaran 1980 da aka bata kai ta Ayatollah Ali Khamenei ba, saboda yawaita al'umma ma a duniya, tunda shi kullum population na yawan mutane ƙara ƙaruwa yake. Yawan al'umma da ake da shi a duniya a shekaru 10 baya ya bambanta da yawan al'umma da ake da su a shekaru 10 baya ɗin da kuma yanzu ɗin da ake ciki. To, sun dai abin da za su yi, kuma sun gamsu da irin yadda suke jana'izar shugaban addini, spiritual leader Ayatollah Ali Khamenei. Kuma duniya da ta ji tsoron yanayin yadda za a gabatar da kila saboda barazanar tsaro, wadda kuma ma har muka tattauna akan maganar ba a ga wasu daga cikin fuskokin 'ya'yan shi Ayatollah Ali Khamenei ba, banda waɗansu da aka gani, saboda wannan wani mataki ne da ya shafi al'ummar wannan gida da kuma matakai da suka kalla ta fuskar tsaro, wanda na faɗa na ce watakila ba za ta rasa nasaba da dalilan tsaro ba, wanda daga ƙarshe waɗannan maganganun suka bayyana a manyan jaridu na duniya. To saboda haka in aka riga aka duba wannan abin da ya faru, har yanzu yana nan ya zaune a cikin zuciyar mutanen irin gaba ɗaya. Kuma wannan yaƙi da yadda abubuwa suka faru, kuma a daidai jajiberin lokacin da ake jana'iza ne Amerika ta yi targeting ɗin muhimman gurare da wanda suke wa hari, wanda kuma a wannan lokaci da aka kai wannan harin mun kalli abin da idan basira, wanda har na faɗa a cikin wannan shiri a makon da ya gabata cewa ai yadda abu yake faruwa tsakanin Iran da Amerika abin nan ne da ake kira sata gidan ɓarawuranci. Ba za su bari ba, kuma za su ɗauki mataki. Su ma sun ɗauki mataki, wanda ina ganin ma yanzu kamar an rufe wannan zire na Strait of Hormuz, kamar yadda na karanta a waɗansu jaridu a ƙarshen mako da ya wuce.
Kuma dama idan aka dubi wannan yakin gaba ki kamar yadda muka sha faɗa ko lokacin da aka sanya hannu a yarjejeniyar fahimtar juna, abinda ake kira memorandum of understanding, aji na faɗa na yi dismiss ɗin ta cewa hoax ne, wato kawai magana ce ta kanzon kurege, saboda kunshin yarjejeniya ba za a sami dama daga kowane ɓangare ya mutunta wannan ƙungiya a wannan kunshin yarjejeniya. Har ma na kwatanta da cewa kwatankwacin abin da ya faru ga peace deal ɗin da aka sanya hannu tsakanin Isra'ila da Palestine, America ita ce ta yi mediate, ta shiga tsakani. To amma kuma abin da zai baka mamaki, da ita mai shiga tsakanin da waɗanda aka shiga tsakanin da su, musamman Isra'ila, ta fito ta bugi ƙirji ta ga a duniya cewa ita sai abin da take ganin ya kamata ta yi, ba abin da ya zama dole a yi ba. Ashe yasa har yanzu ruwa yana nan yana tafasa a ƙasa. To saboda hakan aka riga aka duba shi yaƙin dama ba wai peace deal ba ne ba aka, ya kamata mutane su gane an yi memorandum of understanding ne, yarjejeniya ce ta fahimtar juna kan akai final stage, matakin ƙarshen matakin ɗaukar tsara dukkan wani tsari da yarjejeniya da za ta tabbatar da cewa an daina yaki. Ai dama two steps ne. Kamar yadda na sha faɗa a cikin wannan shirin, na ce ba wai ana nufin wai yarjejeniya ba ce ta an ƙare yaƙin, a'a, yarjejeniya ce ta fahimtar juna. Wai shin ɓangarorin da suke yaƙi da junansu sun fahimci junansu? Daga nan sai a motsa, sai a yi gaba wajen tabbatar da final deal ɗin da za a yi ta ƙarshe na cewa a kawo ƙarshen wannan yaƙin. Ai shine abin da muka yi bayani cikakke saboda mutane su fahimta. To tun daga lokacin da aka ce an sanya hannu, a lokacin ne shakka cewa ba za a mutunta wannan yarjejeniyar ba, saboda shi yadda Trump yake, yadda Amurka take, ita lalle a ɓangarorin guda biyu, sai dai ita Iran ta yadda duk ta duk tanadi tanadan wannan kunshin yarjejeniyar fahimtar juna din, amma ita bai zama obligation daga ɓangaren ita Amurka din ta ba. Har ma Isra'ila kuma ta zo ta ƙara dagula lamari. Mahukunta da shugabanni da gwamnatin Bibi Netanyahu din da sauransu da makarban gwamnatin ta suka fito suke gaya wa duniya cewa su wannan MOU ɗin ba su san da ita ba, ba su yadda da ita ba, ba za su yi aiki da ita. A tun daga lokacin da san an samu matsala, kashi ya riga ya game. To saboda haka idan aka riga aka duba, yaƙi ne wanda yake ya zo akan wani kadami tsakanin mai ƙarfi da wanda ake ganin bai kai ƙarfin mai ƙarfin nan ba. Duba yadda a duniya kowa yake gani kafin a fara yaƙin nan da an ji an ce za a gwabza tsakanin Iran da Amerika, waɗanda suka riga suka firgita da wannan tunani suke ganin cewa a'a, kamar wani takahi za a yi wa Iran lokaci ɗaya a murkushe ta. Sai da aka gwabza aka gani aka gana shi shayi ruwa ne. Kuma duk wata tabarmar kunya da ake naɗe ta, Amerika ta naɗe ta. Babu yadda za a ce ƙasar da ake ganin ta cewa ta fi kowace ƙasa ƙarfin makamai da ƙarfin soja da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, ta kuma yi karan batta da ƙasar da ake gani ta fito daga kunshin ƙasashen da ake kira developing countries, wadda Iran tana ciki. Wala Allah ni ban sani ba ko America da intelligence ops ɗin su irin su Mossad na Isra'ila da irin su CIA sun yi underestimating, sun ci alwashin ƙarfin Iran. Aka wayi gari suka fito da barazanar magana amfani da wasu manyan jirage, bunker buster, fighter jets ne, wanda irin makamai ne wanda aka yi amfani da shi domin a gabayan Iran. Har yanzu ita Iran din abin ya ki kawo ƙarshe, a gabayan nata yayi wahala. To sai aka wayi gari America da ta fada cikin kogin kunya, Trump din yake ganin cewa a yanzu da kansa officially a harshe irin na hukuma na fada mulkin sa a ce an janye daga wannan yaƙin, America ta maimaita Vietnam a karo na biyu kenan. Kai har ma ya fi scenario din ma ya fi abin kunya da America ta kwashe kashin ta a hannu irin na Vietnam, saboda yaƙin da ta yi da Vietnam yaki ne da aka yi by proxy, yaki ne wanda aka yi da Rasha a ƙarƙashin ƙasa, yaki ne wanda ita Vietnam ta riƙa samun covert support, goyon baya a ƙarƙashin ƙasa, kuma har aka samu ma cikakkun bayanai da suka tabbatar da dakarun wasu daga ciki a Vietnam din wanda suka yaƙi da Amurka dakarun Rasha ne a wannan lokaci. Nan ma suka kwashi kashin sa hannu. Ga wannan kuma an waye gari Iran babu wata hujja a fili wanda za a ce ga wasu ƙasa da wata ƙasa da dakarun ƙasa da suka shigo masu cikin yaƙi suke taya su yaƙi kai tsaye da Amurka da Isra'ila suke, da kuma ƙasashe 'yan baranda na yankin Gulf guda bakwai, wanda kuma nan su yi da waɗannan nan a yi musu, wanda kuma har abin ya kai lokacin da aka ɗauka. Yau kwana nawa ma da fara wannan yaƙin? February 28 ne. Ya kai kwana 100 da nawa kenan, wajen wata 4 ne ko 5 Kuma kullum idan aka tafi, America da kanta Trump ya fito yake cewa asarar da suke ta wuce tunanin dan adam.
kenan.
Dai rana ta duniya ta Allah idan ta fito kafin ta faɗi, America za ta yi amfani da sophisticated weapons, waɗannan makamai na zamani, amma kuma tana ƙirga asararta da kukan asarar fiye da nasarar da take gani da kuma murnar yin nasara. Kuɗaɗe ne waɗanda aka riga aka kashe su, shi kansa ya ba da statistical data ne yawan kuɗaɗen da aka kashe. Yanzu kimanin in ki ɗauka ma wata 4 ne, wata 3 kwana 120, ga kwana 130, kwana 150 ma misali. In wata 4 ɗin ne ma DJ, a ce kullum ana kashe dala na guga dala dala biliyan 1. Kin ga ashe kenan an yi asarar dala na guga dala dala biliyan 150. Sannan kuma Amerika babban abin da yake sha mata kai da tunani Da damuwa. Makamanta na ƙure a daka fa take amfani da shi akan Iran. Akwai makaman ƙure a daka ma. In banda da nuclear weapon da shine ƙarshen makamin ƙure a daka. Amma duk wani makami da yake bin shi a baya suna tuciya da irin wannan makaman. Amma an kasa ganin bayan Iran. Sannan kuma ita Iran ɗin makamanta take amfani.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan fashin baki kenan daga bakin Bash an Bash, babban mai fashin bakin nan, kan waɗannan abubuwa da suke wakana tsakanin ƙasar nan ta Iran, Amurka da ma Isra'ila. Wanda babu shakka dai sake barkewar rikici tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu abu ne da ke ƙara ɗaukar hankali, kuma abubuwa ne da a yanzu za a iya bayyana su da cewar idan suka ci gaba da tafiya a haka fato har abada dole sai dai Amurka da Isra'ila su kalli Iran, amma babu yanda za su yi da ita. Kuma mallakar makamin nukiliya domin tabbatuwar ƙasar Iran ba za ta taɓa watsar da shirinta na makamashin nukiliya ba, domin a yanzu akwai waɗanda suke kallon cewar idan Iran ta shirya ta watsar da wannan shiri nata na makamashin nukiliya har abada, to tabbas za ta jawa kanta babban matsalar da za ta yi da na sani, domin duk wani al'amura a yanzu a ƙasashen duniya da ake masu kallon manya ne, Amurka ba ta taka masu wato faranti, ba ta ɗaga masu yatsa, to za ka samu suna da makamin nukiliya. Idan Iran ta mallaki makamin nukiliya, to ita da tsangwama daga ƙasar Amurka da wato Isra'ila ya huce. Idan kuwa ta yi watsi da shirinta, to fa ta janyo kanta. Yanzu batun da ake yi ma bai fi kaso kaɗan ya rage Iran ta haɗa makamin nukiliya ta ba, wanda a yanzu za a iya cewa a cikin awa 24, kamar yadda wasu rahotanni ke bayyana, Iran za ta iya haɗa makamin nukiliyarta, kamar yadda yake faɗan nisan zango da ta cimma wajen wato haɗa shi, wanda wasu ke kallon ma hakan yana da nasaba da shi yasa Trump da Netanyahu suke ƙoƙarin wato sai sun hana su. To saurare, me za ku ce kan batutuwan nan na bashi an bashi? Mun.